Zan ba ku misali guda ɗaya wanda idan na ba da misalin sai a fahimci ina matsalar take a cikin irin wannan abu. Ba na son na ba da misali da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saka yanzu misali a ce sarki ne ya wuce wani loko, wata unguwa. Da ya wuce lokon nan, mutanen lokon nan sai suka fito su ne masa kirari. Suna cewa babban bajimi, toron giwa, zaki. Su da suka yi magana nan gaba ɗaya sun faɗa da soyayya da ƙauna da girmamawa. Shi da ya ji da wanda suka kewaye shi duk sun ɗauka akan soyayya da ƙauna da girmamawa. To sai aka samu wani wanda shi kuma yana son ya ɓata waɗannan mutanen wannan lokacin. Sai yana ba da labari, ga shi riwaya ce, cewa sarki ya wuce sun ce masa babban bajimi, sun ce masa toron giwa, sun ce masa zaki. Riwaya tana nan. Sai ce ai waɗannan mutanen saboda tsabar rashin mutunci da rashin girmama sarki da ya wuce, dabba suka dinga kiransa. Suka rasa dabbar ma da za su kira shi sai bajimi, saniya marar hankali. Suka ɗauki zaki, naman daji wanda yake farauta, yake cin mutane, suka ce wai sarki, suka ce masa zaki. Suka ɗauki giwa a cikin namun dajin ma ba wanda ya kai ta muni, suka ce wai shi ne wai giwa. To a nan waye zagi sarki? Wanda ya fassara. Riwaya tana nan, amma dirayar fa wannan fassarar da mutum ne, ai mummunan kwakwalwarsa da mummunan tunaninsa ya ɗauka ya fassara, saboda bai tsaya ya duba cewa mutanen nan suna son sarkin nan ko ba sa son su, magana da suka faɗa ta girmamawa ce, sun faɗi ta da zagi, sun faɗi ta da wannan ma'anar, waɗanda suke wurin sun fahimta da wannan ma'anar. To haka idan mutum ya zo ya ce ga riwayar hadisi, in an zo wato manzalin diraya, na farko dai tukuna za a tabbatar shin wannan hadisin ma ya inganta ko bai inganta ba. Idan kuma bai inganta ba, a ina rashin ingancin yake? Za a iya cewa hadisi ne ko na ƙarya ne ma a dangana da sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ba shi yayi hadisin ba, wani ne ya ce na karɓo daga wani, na karɓo daga wani, na karɓo daga wani, kawai ya ari sunayensu ya saka. Saboda haka sai an tabbatar da ingancin hadisi tukuna. Sannan idan hadisin nan ya inganta, wannan fassarar da kai wannan hadisin a ina ka same ta?